Ministan harkokin wajen ƙasar Yaman Khalid Al-Yamani ya tattauna da jakadun ƙasar Amurka da Birtaniya a ƙasarsa kan hanyoyin samar da zaman lafiya da kawo ƙarshen halin matsi da al'ummar ƙasar Yaman ke ciki. Ministan ya nuna takaicinsa bisa tarnaƙin da aikace-aikacen Hutawa 'yan tawaye ke haifarwa ƙoƙarin gwamnati na tabbatar da ingantuwar lamura a Yaman. Taro tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa don ganin mambobin ƙungiyar sun janye yajin aikin da suke yi a yanzu haka ya tashi ba tare da cimma wata nasara ba. Taron da ya gudana a ginin ma'aikatar ilimi da ke Abuja ya samu halartar manyan wakilai daga ɓangarorin gwamnati da malaman. Malaman jami'ar dai na buƙatar ganin gwamnati ta cika alƙawuranta na biya wa malamai buƙatunsu tare da inganta harkokin ilimi a ƙasa. Gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar da wasu sarakunan gargajiya saboda zarginsu da hannu a rikicin makiyaya da manoma da satar shanu da jama'a domin neman kuɗin fansa. Tuni dai iyayen gari biyu da wasu hakimai suka shiga hannun hukuma, yayin da wani uban gari kuma ya arce har yanzu ba a san inda yake ba. Shugaba Buhari ya amince da ƙarin albashi ga jami'an 'yan sandan Najeriya. Shugaban ya bayyana haka ne lokacin da yake ganawa da shugabannin hukumomin tsaro a fadarsa da ke Abuja. Wannan mataki dai ya zo ne da zimmar samarwa jami'an 'yan sandan walwala da za ta kai ga ingantuwar ayyukansu na tsaron ƙasa. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiyya Muhammad bin Salman ya sauka a ƙasar Masar, inda ya samu tarba ta musamman daga shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi. A yayin tattaunawa da ta gudana tsakanin shugabannin biyu, dukkansu sun jaddada ƙudurinsu na ƙarfafa alaƙoƙi daban-daban da ke tsakanin ƙasashen nasu. Hakanan shugabannin sun jaddada muhimmancin samar da tsaro a yankin Gulf, tare da kira ga ƙasar Iran da ta dakatar da katsalandan da take yi a cikin harkokin cikin gida na ƙasashen yankin. Gwamnatin Saudiyya ta yi Allah wadai da hare-haren da aka kai a ƙasashen Somaliya da Afghanistan, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane da dama da raunata wasu. Gwamnatin Saudiyyar ta hanyar wani babban jami'i a ma'aikatar harkokin waje ta miƙa ta'aziyya ga iyalai da gwamnatocin ƙasashen da abin ya shafa, tare da fatan samun waraka ga waɗanda suka samu raunuka. Hakanan gwamnatin Saudiyyar ta ƙara jaddada alkawarin goyon bayanta ga ƙasashen biyu don yaƙar ta'addanci da samar da tsaro a duniya baki ɗaya. An buɗe wasannin da ma'aikatar harkokin cikin gidan Najeriya ke shiryawa kowace shekara a filin wasa na Ahmadu Bello da ke Kaduna. Za a fafata a wasannin motsa jiki da dama, ciki har da wasannin ƙwallon ƙafa, ƙwallon raga da na kwando, wasan kareti da ninƙaya, ƙwallon tebul tennis da taekwondo. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ne ya wakilci shugaban ƙasa wurin buɗe taron waɗannan wasannin. Haka zalika taron ya samu halartar ministan harkokin cikin gida Laftanar Janar Abdulrahman Dambazau mai ritaya da wasu manyan masu ruwa da tsaki a harkar wasanni.